إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 15 ko? 15 ga watan Jimada Ula, hijira Annab Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 17 ga watan 11 miladiya shekara 2024 in ya inganta. Wanda kai tsaye ana mu daga Masjid Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, masallacin da aka yi sani da suna masallacin tashar Madarunfa, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha. Littafi wanda yake muna bayanin shirya sallah Annab Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama, kama kana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na babban malamin musulunci Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisa Annab Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi a kadai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan shine darasinmu na 45 ko? 45 daidai a cikin wannan littafi. Muna inda malam yake cewa tartilul qira'ati wa tahsini sauti biha, shine karatun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ai yadda manzo Allah yake rera qira'a da kuma yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake kyautata muryar shi wurin karatun Alkur'ani. Muna fahimta ko? Wanda wannan ya kumshi, kamar yadda malumai suka ce, ya kumshi cikin sallah da kuma wajen sallah, duk da ana bayanin sallah ne ko? Wanda mun yi bayani Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karanta Alkur'ani ne kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi, yana karanta Alkur'ani aya bayan aya. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karata Alkur'ani yana hiddo kowane harafi, har ya kai surar da ba ta da tsaho, Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam in yana karanta ta, saboda lokacin da yake ɗauka, ka ce mi ka ce wata sura ce wadda take mai tsaho.
Haka muka ci gaba da inda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake bayanin falala ga mutum zai samu wanda yake makarancin Alkur'ani ne ranar lahira. Allah subhanahu wa ta'ala zai ce ma makarancin Alkur'ani ya karanta Alkur'ani ya rera kamar yadda yake rerawa a nan duniya. Inda ayar shi ta ƙarshe ta tsaya, to shine matakin shi na ƙarshe a cikin aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu daga cikin bayan shi rabautattu. Wanda muka zo annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an ce yana jan ƙira'a shi a wurin mai huruful mad. Huruful mad su nawa ne? A so uku ne. Da larabci suna ake ce ma kuma huruful illa ko wurin malaman nahau. Huruful mad shine alifun, wawun, ya'un. Su ne huruful mad. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana madda akan wannan harufan kuma da wasu wurare kamar yadda muka yi bayani wancan satin ko, wanda muka ci gaba inda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake tsayawa akan aya. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya haɗe aya da aya cikin karatun Alkur'ani, kamar yadda wai wasu daga cikin malaman tajwidi, kamar yadda na ji wani yana ɗan gyara abin, sai na ji yana cewa eh haka ne, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya haɗe aya da aya cikin karatun Alkur'ani, amma wannan wai ba yana nuna haramci ba, sai dai ka bar abin da ya dace ka yi. Muna fahimta ko? To mu kaddara bai ɗauka haramcin, ai sai ka yi abin da ya dace ka yi, ko ba haka nan ba? Ka yi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar shi ne. In ka zo ka rinka tsayawa aya bayan aya. Misali, allazina hum yura'un, sai ka tsaya ka shaida, wa yamna'unal ma'un. Haka muka yi bayanin wani nau'i na karatun annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine ake ce mami tarji'i ko, wanda gashi nan inda mai ruwaya ya kawo alifun alifun guda uku ko, wanda ya faru lokacin da aka yi fathu Makka. Allahu akbar. Kaga fathu Makka, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idza jaa nasrullahi wal fath. Ai al fath shine mi? Fathu Makka. Na Umar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yarda, lokacin da suka zo za su shiga Makka aka hana su, har lokacin da aka tsaya a zo a yi sulhu, Umar yake ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba kai ba ne ka ce mana Allah ya ce za mu shiga ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, za mu je mu yi aikin haji, waninmu da kolo, wani ya ɗan aske gashin shi sama-sama, ya aka yanzu mun zo an hana mu? Saboda mi? Ran maza ya ɓace ko? Annan Muhammad sallam ya ce ya yi maholki, da ya maholki kuma Allah ya tabbatar da wannan ko, ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi ko, la tadkhuluna al masjid al Haram insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina ko. A Allahu akbar. To shine Umar ya ce ma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba kai kace muna haka ba? Annabi ya ce tabbas na ce muku haka, amma ai na ce insha Allah, in Allah ya so. A da haka aka hana su, aka ce a zo a yi sulhu. Sabida yadda sulhun yake cike da ƙasƙantar da musulmai da kuma zalunci a ciki, ran sahaba annan Muhammad sallam da yawa ya ɓaci ko? Har su Umar suna cewa wai ba kai manzo Allah ba ne ba. Suka ce ai bisu ma yarda ba a ce bismillah rahmanir rahim, kawai bismillah za a yi, bisu waye kuma ar-rahman ar-rahim. Aka ce a rubuta haza ma salaha Muhammad, suka ce mi Muhammad Rasulullah, ya ce in yarda manzo Allah ne ha ayi wannan, kawai a sa haza ma salaha Muhammad bin Abdullah. Sai da na Ali ya ce shi gaskiya hannun shi ba zai goge manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya ce sai dai a fasa sulhu. A annabi ya ce gwada mini ina ne wurin Rasulullahi. Annabi Muhammad sallallahu ya sa hannun shi ya goge. Sahabbai abin nan ya musu ciwo, amma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake wahayi ne Allah yake mishi, yana bin umarnin Allah ne, ba wai yana yin abin kai tsaye ba ne ba.
Kun tuna har lokacin da Umar ya rinka ce ma Annabi sallam, wai kai ba manzo Allah ba ne, mu ba kaza ba ne ba. Abubakar ya ce ya Umar ka nutsu, wannan manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa cikin tahiya yana da kyau a samu wanda yake lattije ne kuma yana da hangen nesa. To shi manzo Allah sallam cire wannan, shi kawai abin da Allah ya mai umarni ne yayi, ko da ko su sahabban wasu daga ciki ba su fahimta ba a lokacin, abin bai musu daɗi ba. Haka nan ne ko? To shi yasa kaga wannan in aka ce ma ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya karantar, ka tsaya a bakin nan. Kamar yadda muka karanta wannan tarji'i, an ce annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi shi ne lokacin da yake cikin farin ciki, ko lokacin da aka yi fatahu Makka, suka samu Makka a hannunsu, sai yake jin daɗi yana cewa inna fatahna laka fathan mubina. Ai nan ne ya tarji'in ko? Shine kamar yadda wannan tarji'i zaka ji wasu, Allah kyauta dai, suna fassara shi da kaza, suna fassara shi da kaza. Menene tarji'in? Shine yake cewa inna fatahna laka fathan mubina. Wannan alifun inna na ƙarshe, ha, shine annan Muhammad sallallahu ya caccanza alifun alifun inna har ya kai kamar kalkasuwa kashi uku da ayar dai da kira'a mabambanta. Kamar yadda zaka ji suna cewa a'a, ai dai aya aya ce kawai, kamar kira'a ce zaka rinka yi haka nan da ayoyi, ba wai aya guda ba. Muna fahimta? Wanda kuma in ka ɗauko nan wurin yadda ya ce yana yi tarji'i saut in ne, ba wai ƙira'a ba ce ba, a wannan aya ce da annan Muhammad sallam, kamar yadda ya ce ai ya faru ne lokacin da aka yi fatahu Makka, in yana karanta inna fatahna laka fataha mubina, bai kawo ci gaban wasu ayoyi bai ce wannan aya ce annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantawa. Yanda ya ce annan Muhammad sallam ya yi karatu ne, karatu wanda yake a nice, ƙira'a wadda take mai daɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Za mu tashi inda malam ya ce wa kana ya amur bi tahsini sauti bil Qur'an. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana umarni da a kyautata sauti, a gyara murya wurin karatun Alqur'ani. Fa yaqulu, yana cewa zayyinul qur'ana bi aswatikum, ai ku qawata Alqur'ani da muryoyinku. Fa inna sauta hasanan yazidu qur'ana husnan, sabida sauti mai kyau yana ƙara ma ƙur'ani ado. Muna fahimta ko? Ana son in mutum ya zo karatun Alƙur'ani ya tsaya ya kyautata muryar shi. A kan mutum ya zo karatun Alƙur'ani ya rinƙa yin shi yaya, ya rinƙa yin shi gwaro-gwaro. Wanda ba wai karatun Alƙur'ani ba, hatta kiran sallah. Ai ba Bilal bai maholkin kiran sallah ko? Wanda ya maholkin kiran sallah da ba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mi a koya ma Bilal, saboda Bilal ya hika murya. Muna fahimta ko? Kai yanzu kake sallah a bayan limamin da ya tsaya ya kyautata karatu Alƙur'anin shi, da wahala tunaninka ya tafi wani wuri. Haka nan ne ko? Saboda sautin nan nashi, muryar nan tashi tana ɗaukan ma hankali, kana sauraron me yake cewa. Amma an tara muku wani limamin ba kuma gama jin me yake cewa ba, ba dole tunanin ku ya ta yawo ba. A shi ba wai magana yanzu gyaran sauti ba ake, karatun bai hita ma balle kusan me yake cewa. In ya zo bai bambance tsakanin dalun da zadun, bai bambance tsakanin ha'un da ha'un, bai bambance tsakanin ha'un da kafun, bai bambance tsakanin zalun da zayyun, kawai da yana karantawa ne. Shi yasa Allah ji kan Mala Albani yake cewa ɓangaren ƙira'a har yanzu akwai matsaloli, akwai bidiyoyi da yawa. An samu gyararraki ta ɓangare da ya ce, amma kun ga ɓangaren ƙira'a ya ce har yanzu akwai matsaloli. Na farko, akwai bidiyoyi cikin ƙira'a. Kamar yanzu misali, ai mun ce ga yadda annabi Muhammad sallam yake aya bayan aya ko, kuma yana karatu ne mai mufassaran harafi bayan harafi. Haka nan ne. To yanzu cikin makaranta su wane ne kaɗan ne za ka samu wanda ba su haɗa aya da aya, ko ba haka nan ba ne ba? Kaɗan ne za ka samu, musamman in ka zo wurin wannan gardawa kuma su Allah kyauta, su kamar ma an yahe musu ko. To kaga annan Muhammad sallam ya ce mu ƙawata Ƙur'ani da muryoyinmu. A in muna karata Alƙur'ani, ka kalla akwai arna da yawa wanda ba musulmai ba, ta dalilin sautin Alƙur'ani ko a sai ka ji sun tsaya suna saurare. Kahurai da yawa manya-manyan su sun sha zauwa sauraron karata annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wanda su ne suke hitawa su ce kakku bi manzan Allah, ai makaryaci ne, ai kaza ne, ai kaza ne.
Kuma su kewaye in annabi na karatu da dare da ƙiyamul layli sai ka saurare. A wanda suka yi ma junansu doka, to daga yau ne kan mu ƙara dawowa haka haka, saboda mi sautin annan Muhammad sallam in aka ƙawata murya yana jan hankalin mutumin da ke saurare, musamman kuma ƙari mutum kana karatu kana jin me ake cewa. So nawa za ka kamo karatu kai baka san me ake cewa ba, amma kana jin ka ce kai malam wane ya iya kira a karatun shi akwai daɗi, baka jin me ake cewa. Me yasa? Saboda ya ƙawata Ƙur'ani da muryar tashi. Shi yasa da Allah mu bar karatun Ƙur'ani babu gishiri ba a rama jimi ta haɗe ayoyi da ayoyi gararam gararam. Wani karatun kana ji na wani irin malaman nan gardawa ana fatara kuka ƙa'ima, shi kuma wani yana ce yana katar kuka. Ka ce kai me aka ce wani ne ke tada baki, ce da Allah ce ya bare kwanci. Kenan mi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mima Ƙur'ani ado da muryoyinmu ko? Kenan kun ga ana buƙatar malaman da za su karantar da Alƙur'ani su ma su yi mi su gyara sautin nasu. A sannan su san Alƙur'ani, su san harafi, wannan harafi kaza ne ga yadda ake gayin shi, na ana kaza, na ana kaza, na ana kaza, su san nan ja ake, nan kaza ake, nan kaza ake, sabida yadda abubuwan zai rinka ja hankalin mutumin da ke saurare. A arna nawa ne na duniya zaka ga sun sa Ƙur'ani suna saurare. Ranar na a cikin rezo so ina kallon wasu mata da ma shiga banza irin masu yawo da ɗan kameran nan, a kawai sai ɗan kara muta Ƙur'ani tana saurare, sai da ta yi shiru ta nutsu ta saurara, sauti ne wanda yake menene mai daɗi. Haka nan ne ko? To Allah subhanahu wa ta'ala ya samu daga cikin bayan shi wanda suke mi wanda za su rinka kyautata sautin su a cikin Alƙur'ani. Malam ya ce rawahul Bukhari, Bukhari shi ya rawaito wannan hadisi ta'aliqan. Kenan ai mi bayanin me hadisi mu'allaq ko? Yace wa Abu Dawud wa Darimi wal Hakim wa Tamam Razi bi sanadin sahih bi sanadaini sahihaini. Sai malam ya ce tambihi, ga wani tambihi, ya ce in qalaba al hadith al awwal ala ba'd ruwat farawahu bil lafzin zayyinu aswatakum bil qur'ana. Malam ya ce ai in qalaba al hadith al awwal, wancan hadisi na farko menene aka yi? Malam ya ce an yi iqlabin shi. Me ake ce mai hadisi maqlubi? Shine hadisi wanda zaka ɗauko tsakiyar shi kamar da farko, ko ka ɗauko ƙarshen shi kamar da tsakiya. Kamar abin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sai ka yi inversion shi. Muna fahimta ko? Malam ya ce ai aka yi inversion hadisin. A sai aka ce mi zayyinu aswatakum, wai ku yi ma muryoyinku ado da alqur'ani, ba ku ƙawata alqur'ani ba, a'a wai ku yi ma muryoyinku ado. A shi kuma annan Muhammad sallam sai ya ce mi zai mi ya ce zayyinu alqur'ana bi aswatikum, su kuma sai suka ce zayyinu aswatakum bil qur'ana. Mala ya ce wa hadha khata'un baina riwayatan wa diraya. Mala ya ce wannan kuskure ne tun ruwaya hadisin hamma diraya, shine ilimi na kanikancin hadisin bayan ruwaya, wai hatta diraya. Mala ya ce wannan ba kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Ya ce wa man sahahu, kuma kaga wanda ya inganta wannan hadisi fa huwa agraqu fil qata, ya hi nutso saman kan wanda yake aiki da hadisin a cikin kuskure. A wanda ya inganta hadisin ya hi nutso cikin bata saman kan wanda yake aiki da hadisin. Mala ya ce li mukhalafatuhu li riwayatu sahiha al mufassara fil bab. Malam ya ce da kuma yadda hadisin ya saba ma ruwayoyi wanda suke ingantattu akan wannan babi. Ya ce bal huwa misalin salihun li hadisul maqlub. Malam ya ce wannan misali ne ingantacce gyararre in ka zo kana karantar da ɗalibai abin da ya shafi musalawul hadis, in ka zo ka hadisi maqlubi ka kawo musu misali da wannan. Allah sa mun gane. Annabi cewa yayi ku yi mi zayyinul qur'ana bi aswatukum, ku yi ma alqur'ani ado, ku ƙawata alqur'ani da muryoyinku. Su kuma wannan sai suka ce a ai cewa aka yi ku ƙawata muryoyinku ba ku ƙawata alqur'ani ba. Ai mun gane ko? Sai mala ya ce wa bayani hadha al-ijmal. Mala ya ce in kana son ka samu bayani wanda yake cikakke, ainihin na yi a taƙaice ne. Mala ya ce ka je ka ɗauki al-ahadisu da'ifa, silsila littafin shi mai suna silsilatul ahadisu da'ifa. Malam ya ce hadisi na nawa?
Na 5328, nan ne zaka samu mi, nan ne zaka samu cikakken wannan bayani. Kaga Allah ya azurta mu da ilimi mai albarka. Malam ya ce wa yaqulu, ai annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa inna man ahsana nasu sautan bil Qur'an, ai wanda yahi kowa kyautata murya wurin karatun Alqur'ani, wanda yahi kowa sakamako wurin karatun Alqur'ani shine mi, alladhi idza sami'tumuhu, shine wanda in kuka ji shi ya qira'a yana karatu Alqur'ani, hasibtumuhu yakhsha Allah, ku da kanku za ku ce tabbas wane yana tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai ƙira'ar da in ka ji mutum yana yin ta, kai da kanka ka san wancan ƙira'a cike take da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai kuma ƙira'ar da in ka ji mutum yana yin ta ka ce wancan kawai ƙaƙale ne yake ta yi da a ce ya iya. Ya za ka ganewa? A khushu'i cikin karatun ɗaya, sannan ƙira'a wadda aka yi ta da ikhlasi akwai tsoron Allah ciki ko ta sha bamban da wadda aka yi ta don neman yarda, don bari ni ma a jina iya. Don shi yanzu ƙoƙarin da yake duk wani inda ke da kwai wani abu bari ya hiddo ku ji shi ma ba baya ba ne ba. Bari ya hiddo ku ji shi ma ya san kaza, ya san kaza, ya san kaza, ya san kaza. Amma za ka ga wani in ya zo ta muryar shi ma za ka gane eh lallai akwai tsoron Allah cikin karatun. Za ka ga in ya zo wurin wasu ayoyi na azaba za ka ji karatun ya ɗan sauya. Haka nan ne ko? Za ka ji in ya zo wasu ayoyi kuma za ka ji kama akwai nishaɗi a cikin mi, a cikin karatun. To kun ga annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce shine za ka ga mutum yana mi, in ya, wanda ya kowa shine wanda in ka ji shi yana karatun Alƙur'ani ya hi kowa ƙawata murya ce, kai da kanka zaka ce wani tabbas yana tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Hasibtumuhu yakhsha Allah, zaka ce wannan mutumin yana tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu da Allah ya muke karanta Alƙur'ani, mutane nawa ne ma daga cikin mu suke karanta Alƙur'ani karatu mai kyau? Mahi yawanci abin da muke yi daban, abin da muka ba gaba daban. Allah kyauta, sai ka je kallalan ma ya ƙadi ma amra ta hauka ko? A? Allah ce kallalan ma ya ƙadi ma amra. A, ai abin da aka aiko shi yayin bai yi shi ba. Duk mun tahi mun ƙara da rayuwar mu kan wasu abubuwa. Kadiba yadda muke ɓata lokutan mu kan abubuwan da su ko a rayuwar duniya ba komi ba ne ba. Yanzu da Allah in ka zamna ka kalli balo a rayuwar duniya menene ka ƙaru da shi? A? Ka zamna ka 90 minutes kana kallo balo, yanzu ka hito a ce dan Allah a rayuwar duniya kawai wai wani sakamako ka samu? Cire wurin Allah dan ka san ka aikata babban zunubi kashi za ka sha in baka tuba ba. A duniya wane mi ka samu? A? Kaga mutum ya zamna ya kalli wannan seri, ya hita daga wannan, ya kalli wannan, ya hita daga wannan, mi ka samu? Wani sakamako ka samu a duniyance? Amma a lokacin da karatun Qur'ani ne aka saka 90 minutes da ba mu yarda a tai prolongation, ko ba haka nan ba? Daga an ka 90 minutes za a ce albitar da Allah bushe karatun nan. A? Wallahi akwai aiki gaban mu, ko ba haka nan ba? Fi sabilillahi muna da karamci na karatun Alqur'ani, mahi yawancin mu wallahi ba mu iya ba, mahi yawanci sai 'yan kaɗan daga cikin mu, kuma mun ƙi yarda ba mu iya ba balle mu taimu koya. Yau dai irin mutanenmu da ke yawo, in ka tara mutum 50, cikin 50 ɗin nan da kyal ka samu 10 wanda za su karanta masu suratul Fatiha lahiya lau, da kyal, da kyal. Koko dan tun harko wani za ka ji na cewa alhamdulillah rabbil alamin, to ina karatu? A? Ka ji mutum yana iyaka. Ko ka ji mutum ya ce iyaka, wani ma ana nasta'in yana nasta'in. Amma zai iya awoyi yana kallon film, zai iya awoyi yana kallon balo, zai iya awoyi yana zamana yana shan shayi, bai yi wani abu wanda yake mai amfani ba. Wannan duka ruɗu ne fa muke tahiya kan shi, sai mutum ya mutu zai fara nadamar rayuwar shi. Ba mu iya ba kuma mun ƙi ba ɗiyanmu mahimmanci su koyi wannan abu. Ka je ka diba yau makarantunmu wanda an ce dai wai in makaranta ce, ya makarantun namu suke, sai 'yan kaɗan daga ciki. Kana tardo malamin ba sai an ce ma wani malamin cikin matsala ba yake. Kana ganin shi rigar jikin duk ta yamuce, ko ba haka nan ba? Bai da Nutsuwar da zai samu ya karantar da yara karatun yadda ya kamata ɗaya. Sannan na biyu, za ka samu yaran suna zauwa makaranta ne, uwayensu suna turo su makaranta ba don su zo su koyi, don ku tahi dai mu huta mu, ku tahi da Allah. Haka nan ne ko? Sannan in yaro ya zo ba a nuna mai muhimmancin wannan abin da ya koya. Yau lakwal ana rantare, za ka ga uwaye suna ta haukan siyan kayyuka ko da liburori, amma wani za ka ga sai a yi wata yana zuwa makaranta babu littafi, kuma duk in ya zo sai mala ya ce a sai littafi. Ya ce baba mala ya ce a sai littafi, ya ce to na ji, to na ji, to na ji, to na ji. Haka in watan ya mutu inda ake ba da kuɗin wata ne a yi ta rigima. Wallahi mun zamna wata makaranta, wallahi in watan ya mutu da kyal, da kyal, da kyal, in ka kasa yaran huɗu da kyal kashi ɗaya da rabi ya ba da. Kuma ba abin ka kore suka ce su ta yi gida ba, su yara ne. Wani yaron shine ke son karatun, uwayen nashi ba su damu ba, suna turo shi makaranta ne don ya huta, don su huta da hayaniyar shi gida ko da kaza ko da kaza. To yanzu da Allah a nan gaba, yanzu a nan gaba ya kuke kallo kenan karatun zai komawa? A? An samu wasu canje-canje ko? Shi yasa ka lura yaro daga ya kai CZM, yana samun CZM, to shi yanzu sai ya ga makaranta ta yara ce kuma shi ba tashi bace. To daga nan in ba Allah ya gyara ba shikenan wannan karatun shine zai tabauta Allah da shi har ya mutu. To shi kuma mai irin wannan shekarun da yawansu wasu haruffa ma ba su iya gayin su ba. Shi yasa zaka samu karatun yarinta kana jin shi zaka gane wannan karatun tun na yarinta ne. A? Amma karatun da muke neman duniya da shi muna tsaya mu kyautata shi ko? Lokacin da ka zai CZM, lokacin da za a ce ma baka ma fara komi ba ha. Ka dage nan gaba akwai aiki gaban ka. Kana murna ka zo jami'a ce to ai yanzu abin yake. Ko? Amma Qur'ani malam daga ka kai sabu sai ka ga mutum na ɗaga ka faɗa. Ko ƴar sabkan nan ta cuwa-cuwa da ake daga amma shi kenan, wani daga ya sabkan nan to shi kenan. Shi yanzu jira yake a busa kiyama shi da su ma'azu su jira su ta yi aljanna. Ai malam sabkokin nan na cuwa-cuwa Allah kyauta. Wallahi ana ta sabke mutanen da ba su cancanta a sabke su ba. Wani shi karan kanshi in aka ce dan sabka ne, in aka nuna shi yana jin kunya saboda ya san bai sabkan ba. To ina za mu tayya a haka? Kenan musulmi mu kama alqur'ani mu kamar yadda abin da za mu tashi kan shi kenan ko? Mala ya ce shi kuma wannan hadisi da annan Muhammad sallam ya ce wanda ya fi kowa kyautar sauti wurin karatun alqur'ani shine wanda idan kuka ji shi za ku ce wane yana tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce shi kuma hadisi ne wanda hadisi ne ingantacce, ya ce rawahu Ibn Mubarak fi Zuhdi, haka kuma da az-Zuhdi ya ce min al-kawakib ko والدارمي وابن نصر والطبراني وأبو نعيم في أخبار أصبهان والضياء في المختارة. Sai malam ya ce wa kana ya'muru bit-taghanni bil Qur'an. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ma al'umma umarni, yana ma mutanen shi umarni, wanda wannan da yawa malumai suka ce umarni ne na wajibci. Annabi yana ma al'umman shi umarni da mi yake cewa ta'allamu kitaballah, ya ku al'umma ta ku koyi littafin Allah subhanahu wa ta'ala, ku koye shi, ku san fassarar shi, ku san ma'anar shi, ku yi aiki da shi. Haka nan ne ko? Ai shine ma'anar ta'allamu ko? A to yanzu kaga kowa sai ya tambayi kanshi ya iya karata alqur'ani, amma duk wata phrase in aka kama ka iya conjuganta. Duk wani wuri in aka baka ka sanya za a yi a juya dala ta koma dala 5, amma alqur'ani da kwai matsala. Gashi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mimi mu koyi wannan alqur'ani, mu koya, mu koya, mu koya, mu koya, mu koya, har yake gaya mana sakamakon da mutum zai samu ranar lahira in ya koyi alqur'ani. A ce ai makaranta yanzu ta marasa aiki ce. Za ka ga samari ya su ya su in an aka gan kana zuwa makaranta har wani kallon da ake kai ba kawai ne ba ka waye ba. Ha ba kai yanzu malam sarmayi ka maka duniya ta waye, a dalili babu gaira ka tai ka aske geman nan ka zama irin.
Lalatattu kenan. Koko ɗan yaro da kai kamar geme haka. Amma bari in fassara ƙarara, babu wanda za ba wanda za ta yi ɗiyarta ta ga nono ya hito ma ɗiyar ta ce ke dan ni da nono ke da nono, mazu ta yi wannan abubuwan na gaban ki su ɓace. Ana yi haka nan. To yadda kaga wancan ya hito ko shi ma gema haka nan da ya hito. Dan mi ba ki ce ma ɗiyarki maza wannan abubuwan kayan ƙara ganin su? A hidda su sai geme. Dan ƙarya ce rige-rige. Ya ce wata ahadu, ku tattali alƙur'ani, ku yi tattalin wannan alƙur'ani. Ya ce kuma waƙnutuhu, sannan ku yi mi, ku kiyaye shi, ku rinƙa ba shi kariya. Ya ce wata ghanna bihi, sannan ku yi mi, ku rera wannan alƙur'ani. Ana so a rinƙa rera karatun alƙur'ani ne kamar ana waƙa. Ba a so a rinƙa daddace daddace daddace, a'a, ana son a rinƙa rerawa ne. Kuma in an ce rerawa ba an ce ka haɗe aya da aya ba, tunda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai haɗewa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce fa wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannun shi. Wa kenan? Allah. Kaga wannan hadisi yana cikin ahadisu sifat ko? Yana daga cikin hadisai wanda suke bayanin mi siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke mi hannun shi. Kenan yana nuna Allah yana da mi, Allah yana da hannu ko? A in an ce ya hannun yake?
Wanda ya dace da girman shi.
A
Wanda ya dace da girman shi.
kakka yi ‘yan mushabbaha ko masu yin tashbihi, masu haɗa Allah da wani cikin halittun shi. Ce hannun Allah ina ji ko daga nan ya kai iso ni ta. Subhanallah. A'a, Allah ya ce fala tadribu lillahi amsal, ka kuskura ko buga ma Allah misali ku ce shi Allah kaza yake. Ha, laysa kamisluhu, ba wani abu da ya kamanceceniya da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma dai tunda Allah annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannun shi, to tabbas Allah yana da hannu. In an ce ya hannun Allah bin sani ba, saboda Allah bai yi bayani yadda hannun shi ba yake.
Na'am.
A da irin wasu siffofi kamar wasu iri idanu. Wace aya ta yi magana Allah yana gani misali? Allah ya ce tajiri bi a'yunina ko? Yana Allah ya ce a idanuwanmu Musa Allah ba irin idanuwanmu ba, a'a idanuwan Allah ba wanda ya sanya suke sai shi. Allah ya ce haka abin nan jirgin nan nawa annabi Nuh yake tahiya gabanmu. Da irin mi kuma? A ƙawahu
Inda sa
inda
inda Allah zai sa shi cikin jahannama sai ya ce ya cika, ya cika, ya cika.
da mi diddige ko? Allah ya ce yawma taqul li jahannama halim tala'ati, Allah za mu ce ma jahannama kin koshi, wa taqulu hal min mazid. Hadisi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sai Allah ya ɗauki kawai shi yayi mi ya buga diddige shi, sai wutar ta ce yanzu ta koshi. Ko da mi kuma? Ƙwabri. Yawma yukshafu an saqi, ranar da Allah zai mi yayi ƙwabrin shi. Ya ƙwabrin Allah yake, kaka kalli naka kamar tumkiya da ta shekara bata sha ruwa ba. Ka ce to abin nan dai a'a, Allah yana da ƙwabri saboda ya ce yawma yukshafu an saqi, ranar da Allah zai yayi ƙwabrin shi. Wa yud'auna ila sujudi a wa hum salimuna koko fala yastati'una, fala yastati'un. Nan mutane ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai a can duniya an kira su su zo su bauta ma Allah, su tsaya su kyautata sallah, sun kiya, sai ranar alkiyama sai su ce za su yi ruku'i tare da masu ruku'i, sai sun tai sai Allah ya hana su, za su yi sujada tare da masu sujada, sai Allah ya hana su. Saboda mi? A duniya ba su kasance suna bin Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya kamata ba. To kun ga annabi Muhammad sallam ya ce mu koyi alqur'ani, mu yi riko da alqur'ani, mu tattale shi, mu ba shi kariya, sannan mu rinƙa rera shi.
Alƙur'ani sai ana yi ana yawa, ana yi ana yawa, ana yawan karanta shi sannan ya zauna. Da annabi ya ce yana rantsuwa da wanda ran shi ke hannun shi, sai ya ce lahuwa ashaddu tafallitan, a ashaddu tafallitan minal khadifil aqli. Yana yahi sauƙin suɓucewa alƙur'ani, yahi sauƙin suɓucewa saman kan yadda igiya za ta suɓuce ma raƙumi. Ya alƙur'ani ya yi saurin suɓuce ma mai shi.
Tabbas.
Ha? Ce ka duniya kana kallo da na har da ce sura kaza na har yanzu ina take.
Sabi.
A?
Ko yanka ta za a yi ba.
Sai an rinka ta'ahadu, sai an rinka tattala alƙur'ani, sai an rinka yi. Ai ko mahadacin alƙur'ani in dai bai tattale shi ba wallahi sai ka neme shi da ya wace. Shi yasa malamin ya ji Ahmad Ayar Bauchi Raddi ya ce ƙarya yake, ko shi ya zo su zamna. Ya ce rigimar nan ta neman duniya da ka sa kanka ina ƙur'anin naka yake, zo mu zamna ka kawo mishi. Ha? Mala alƙur'ani kalli yadda man sai da manzan Allah ya yi rantsuwa sannan ya nuna ma haɗarin da ke da kwai in dai baka tilawa alƙur'ani duk abin da ka sani ciki zai zube maka. To mu yanzu ba magana mu ma karanta su gudan ya gagara balle ba ma sai kan ma ku har da can. Ai yanzu yau sharban da kaji an ce sabka har da ai sai wasu makarantu kaɗan. Da kaji an ce sabka wannan ta lecture ce kawai a zuwa ne ya cikin baƙaƙen ma wanda ya iya karanta wannan ba duka ya iya karanta su ba.
Wanda ya karanta.
A zo su dai ustazai daga ka ba su 'yan kuɗin sabkan nan to babu matsala insha Allah, in ma dai baka sauka ba can sun sauke. Sun sauke ka ko? Can Allah ya ida ma sauran. Malai ce kowa ya je ya zamana ya ga walimar da aka mai ta sabka alƙur'ani, ka sauka koko an zalunci rago ne an kashe shi. To kun ga alƙur'ani in dai ba a tattale shi ba wallahi yana kubce ma mai shi. Muhallin shahi cikin wannan hadisi sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mu rinƙa rera alƙur'ani. Muna yi muna rerawa muna hiddo harafi bayan harafi, a muna bambance tsakanin harafi kaza da harafi kaza da harafi kaza. Kamar yadda muka yi bayani bayan muka ce a kiran sallah ma annabi Muhammad sallam ai ga wanda ya daba, amma wanda annabi ya ce a koya ma, saboda mi kiran sallah abu ne da ake son ya zama na ja hankalin mutane ko a duk inda kake ana kira ka ji hankalinka ya kawo. To in aka nemi wallah daina hayya alal falahi,
Ana sauri ma bai ida ba.
a
Ana sauri ma bai ida ba.
ai yanzu ka kalla irin kiran sallah da ahalin sunna suke, musamman ahalin sunna masu karatu, da irin yadda wannan uwayen namu yan gargajiya suke, za ka ji ba ma guda ba ne. Wani kiran sallah ana yi haka matsa a ida ma. Amma wani in yana kiran sallah saboda yadda kake jin abin na ratsa ka ko ba ka maso ya ida. A saboda ana bambance kaza, ana bambance kaza, ana bambance kaza. Za ka ga abin da saƙon da kiran sallah yake isarwa daban, saƙon da mai kiran sallah yake isarwa daban. Allah yana cewa hayya ala sala, shi kuma yana hayya ala sala. Ba ba haka nan ba. Abin da yake kira daban, abin da sallar take magana daban. To haka ne muka yi ma alƙur'ani. Yadda muke karantawa daban, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da alƙur'anin daban. To shi kuma alƙur'ani annan Muhammad sallam ya ce duk mutumin da yake son ya karanta alƙur'ani ya samu lada, to shine ya karanta irin ƙira'awa. A wani sahabi ne? A'a,
To ni tambaya.
Ibn Mas'ud. To kaga ko ai su suna karatu ne mai kyau ko? Kamar yadda na ce wallahi kaga suratul Fatiha ɗin nan kadai, wallahi kai na can 50 yanzu ku dawo 100. Ai sallah a liƙe ƙoha a ce duk wanda ya karanta sanfot wallahi wani ko kila aljanna ka bashi sai dai a bayyana wurin. Kuma ya ƙi tahiya ya koya. Yanzu shi karan kanshi ya gane bai iya ba, amma ta ka koya sai to insha Allah har mu samu lokaci. Shine ha ai wuta da shi.
To ai abin da ya kamata kai kaki ko? Menene yanzu muka yi taba gaba muke ɗaukar mana hankali? Ai neman duniya ne ko? Kana kallo yadda wanda suka tara duniya ma suke tahiya su barta. Balle kai mahiyawanci menene muke? Ai buga buga ne ake, yau a ci gobe a ci mara kyau, shi ba a ci mai daɗi, yau a taɓa kaza, yau a taɓa kaza. Amma ka samu mutum sallah ya ki tsayawa ya kyautata ta. Daga an zo sallah sai ga wannan mutanen sun takura mishi sallah, dan Allah ku yi mu tayi mu gama, muna da uzurka mabambanta. Tai kai uzurin na kakkai sallan mana. Koko. Wallahi wallahi aljannan nan ko mutane sun ɗauka kama abu ne wanda za a yi tiraj sunan kai faɗo. Kamar bu mu yarda ba aljanna ta masu aiki ce. To kai kana musulmi baka iya karatu alƙur'ani ba. To ya kake sallah? Suratul Fatiha ta gagare ka, ya kake sallah? Annabi ya ce babu sallah ga duk mutanen da bai karanta suratul Fatiha ba. Baka iya ba kuma baka yarda baka iya ba, ko kuma ka yarda baka iya ba ka ki tahiya ka koya. Babu gaira duniya baka ji daɗi ba, lahira baka ji daɗi ba, ina dalili?
Surtout les femmes.
Kai malam ai ba surtu. Satu inda ya cire surtu duka duka ɓangaren maza da ɓangaren mata. Su alhamdu wannan alhamdu kam. Wallahi ina gaya muku ne ta yadda na samu diyawa mutane diyawa wallahi ta gagare su diyawa. Don wani in hala ma za ka ce ƙyale ka ce wai daman wani haka kake sallah. Wani ma za ka ga ya haji ta kai bakwai.
Kashi bakwai.
Eh, amma bai iya alhamdu ba. Yau gidajenmu sai ka je gida ka samu gidan kakaf cikin gidan babu ƙur'ani. In akwai shi na can ƙarƙashin alwar ya yi ƙura. Ko? Kai malam lahira akwai shari'a. Ba wata doguwar shari'a, wuta kawai za mu wallahi duk wanda bai ba Allah ba wuta za ya. Babu wani. Mutum ya hito shago tun sa ya hammare ce. Amma ya hidda minti 30 ya zo ya zauna ya koya alƙur'ani bai da. Kai malam, ita shi wa addini nan sauƙi gare daman wa ce wahala gare shi. Kuma ita shi aljanna nan ta mai rabo ce, ƙarya ce. Wallahi aljanna ta wanda suka yi aiki ce, shine suka ba Allah subhanahu wataala. In dai aljanna ta masu rabo ce ba ta wanda suka ba Allah ba ce ba, ai da Allah bai ce mu bauta mishi ba. Ko ba haka nan ba ne ba. Kawai zai ce bari a busa kiyama ya zaɓi masu rabo ya sa su aljanna, wanda ba su rabon ya wuta da su.
Wannan magana an ma jingina ma Allah rashin adalci ma wai.
Gaskiya Allah mi ya ce qul imalu, ku yi aiki, fasayarallahu amalakum, Allah zai ga wannan aikin naku. In aljanna in suka shiga sai a ce mi inna haza kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Aikin da suka yi aka ce wannan shine sakamako saboda aikin da kuka yi Allah ya yi maraba da aikin ya amsa. Jaza'an bima kanu ya'maluna, wannan shine sakamakon aikin da kuka yi. Kamar yadda na ce mu mun ki iyawa kuma mun ki kama ma ɗiyanmu su iya. Je ka ga makarantun dala nawa ne ake ba da. Wani malamin ma kyauta ake koya karatun, ku zo ku zauna ku koya. Amma ba mu da lokaci. To
Karam kalla, wanda bai iya ba ya za a yi saɗe shi? Kai baka iya ba, baka san girman abun ba, za a haka san aikin naka yi. Da ka iya ni da kenan ka san daraja abun, ka san ba kenan har sai ka so wani naka.
ban gane ba. Gaskiya kam kuma haka nan ne.
To kai baka iya ba, za a haka.
Kai baka iya ba za a yi? Ai ka lura mu ne muka wulakantar da alƙur'anin. Kamar yadda Allah ya ce mutanen shi sun, Annabi sallallahu ya ce mutanen shi sun ƙaurace ma alƙur'ani. Haka nan ne yanzu mun ƙaurace mishi. Amma yau a ce nan wurin ana raba ɗari ɗari, wannan hanyar sai ka dala ɗari ɗari za ka samu wani yana da jikka 10 amma ya tsaya layin amsar ɗarin nan. Ko haka nan ne?
Haka nan.
A amma yanzu kai haba malam karatu ne ake kuma mu yanzu karatu Allah na tuba in dai mun iya na sallah ai shikenan, kuma ƙarya ake na sallah ma bai iya ba. Haba malam kai yadda manzo Allah ya karantar da sallah yanzu ai bayanin sallah muke tsakaninku da Allah haka muke sallah.
Gaskiya ba haka nan ba.
A kuma wai shi kenan sai ka ji mutum ya ce wai shi ya iya karatun sallah. Ina ka iya karatun sallah? Kai da alhamdu ma ana ta kokowa da kai. Ana gairul magdubi kana gairul magaruri.
Malam ya ce gangara za a da kai wutar jahannama daga magarurin nan jahannama kai. A malumai dai da yawansu sun ba da lokutan su wurin su koya ma mutane. Wani malamin in ka je karatu in ka bashi oho, in baka bashi ba oho, kai dai zo a koya ma. Ai shi yasa ranar nake musu magana nace kadiba mahi yawanci mutanen da ke yankin nan kaɗan bai wuce ɗaya cikin goma su ba da suke zauna a karatun. Mahi yawanci mutane ne suke za daga wasu wurare karatun. Haka nan ne ko? To yanzu sai ranar da ake wani abu cikin sallai, a sai ka ji mutum na cewa to kuma wannan yaya yaya ha? Ai ranar nan mun yi sallah nan wurin, sabbih isma rabbikal a'la mun karanta. Ai mun karanta da ku annabi in ya ce sabbih isma rabbikal a'la me yake cewa? Subhana rabbiyal a'la. A'a, in ya karanta sabbi yake cewa
Yana cewa subhana rabbiyal a'la.
Sai ya ce mi?
A subhana rabbiyal a'la yake cewa can in ya je ƙarshen insan alaysa zalika alaysa alaysa fabala eh
Sai ya ce subhanaka fa
Yawwa, suratul qiyama.
cikin suratul qiyama.
Kaga wannan wuraren. To yanzu ni na karanta sabbi isma rabbikal a'la, na tsaya yi tasbihin nan kawai cewa ake allazi kalaka fasawa. Ni ina cewa ake allazi kalaka fasawa, sai da na sai ake ce mana ai hada limamin ne yake ce ma da limamin ne da wasu ƴan sahun gaba. To shi amma lokacin da ake karatun ha wani za ka samu zamna yake babu komi, bai komi, amma yana kallon shi ya wadatu da wannan karatun. Amma yanzu gashi ai wannan cikin karatun da muke wannan ai ƙaramin misali ne, shine mai sauƙi cikin aikatawa ko?
Na.
A kawai sai ka ji masallaci Allah zai kalaka fasawa. Ni ina ƙoƙarin in raye sunna ta manzo, su suna ƙoƙarin su ce saboda me ni da su ba guda ba, mu mun tsaya mun koya, su kuma sun ki tsayawa su koya. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? A to kaga yanzu irin haka ya rayuwar mu take tahiya. Shi yasa zaka ga ita duniya ma, ita duniya karan kanta sai Allah ya ce wanda duniya ce ba gaba, Allah ya ce za mu baka abin da muka so cikin duniya ba abin da kake so ba. Abin da mu muka so shine za mu baka, ba wai kai abin da kake so ba. Ko ba haka nan ba?
Na.
To shi yasa shi arzikin nan na Allah ne, kakka yarda sabida wani aiki ko sabida wani kasuwanci ko sabi ya zamana a ce baka da lokaci ko yaya da zaka ɗauka alƙur'ani ka karanta, baka da lokaci ko yaya da zaka tsayawa ka gyara ibadarka. Mahi yawanci sai mun aikata abu sai a koma ana cewa malam ya ake yi. Ai kamata yi lokacin da zaka yi ne kamata ka ce malam ya ake yi, ko ba haka nan ba? Ba sai ka aikata ba ka ce malam to wai kaza na yi na yi kaza na yi kaza ya za a gyara. A'a, kahin ayi abu ake cewa malam ya ake kaza. Haka nan ne ko? To Allah kyauta. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa laisa minna, ai baya tare da mu. Wane ne? Yace man lam yataghanna bil qur'ani, shine wanda in ya zo karatu alqur'ani bai rerawa, wanda in ya zo karatu alqur'ani yana yin shi yadda ya ga dama, ba yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da shi ba. Annabi ya ce wannan baya tare da mu. A ina bayanin, ina magana abin da ya sha alqur'anin nan, muna da matsala ne ƙwarai. Wallahi muna da matsala ƙwarai. Mun yi karatu ne tare da irin mutane daban-daban, musamman manya. Za ka ga wallahi akwai matsala ƙwarai, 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 ƙwarai. Duk abin an wuce inda kake tunani. Wani za ka ce to kai wannan daga Japan ka zo koko? Sai ce malam Japan kuma ai dan Nijar ne. Na aka haihe ni wa walidin wa ma walidin, kuma tun da aka haihe ni nake sallah, amma tun da aka haihe kake sallah baka iya sautul Fatiha ba. Shi ne Malam Anas Safik ya ce in kana kallon abun wasa ne ko ka je gidanku, bayan ka koya ka ce kana son kowa ya karanta ma, ka sha mamaki. Wallahi a cikin gidajenmu za ka ga wanda za su hita kaɗan ne. To balle ka zo masallaci, balle kasuwa. A? To Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani.
Kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa kafin mutuwa ta riske mu. Kuma Allah ya samu daga cikin bayan shi wanda za su samu duk sakamakon da ake badawa cikin karatun Alkur'ani. Sai malam ya ce wannan hadisi Abu Dawud ne ya rawaito shi da Hakim, kuma ya inganta shi. Imamu Zahabi ya yi mishi muwafaƙa. Sai dai ga wani tambihi ne na ga malam ya yi ko? Wani tambihi ne wanda yake yana da tsawo, ina tunanin muna iya barin shi har zuwa sati mai zawa saboda lokaci. Ko da sauran ƙwarai muna da ko minti 20 haka. In babu tambayoyi muna iya shiga cikin tambayi, amma dai na san ba mu ida shi.
Lokacin shine mabaya.
Kun gan shi ko?
Mabaya.
Eh. Bai iduwa ko? In kuma taɓa za a yi to.
A bar shi a kwance lokaci.
Lokaci ya ina za ka?
Ba inda za ni.
Ka ji ko?
Ba na shiga.
To, bari mu saurara in akwai masu tambaya ko wurin da ake kuskure insha Allah sai a tunatar da mu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wai malam, akwai hadisi ingantacce da yake nuna wai wanda suke sallah a musalla, kishin masallaci, ba su da sallah.
Ba hadisi ba ne ingantacce, yana daga cikin irin misalin wannan hadisan. Shi hadisin in ka ɗauko shi a ƙa'ida ma na larabci hadisin ya saba.
Tambaya, tambaya.
Tambayar cewa wai akwai wani hadisi ne da yake cewa babu sallah?
Eh, a musalla wanda suke cewa kishin masallaci.
Eh, kamar ya kishe masallaci, ok.
Kamar ga masallaci na kullum madadin in tsaya masallaci ya sallah, sai su yi wata 'yar masallacin suna masalla.
Eh, maganin me?
Kuma tana sun samu saɓani da limamin, ko kuma nisan masallacin su ne mutane.
Ko shago. Ko shago.
Duka wannan ba daidai ba ne ba.
Ko kuma
Babu wani hadisi da ya karantar da wannan. Hadisa annan Muhammad sallam cewa yi ba dan menene hadisin da yake magana ba dan me ya ce ba?
Ba dan matan ko da ya tai ya bar wani ya yi sallah.
Da ya bar wani ya yi sallah
Ya tai gidajen maza, mazan suke sallah gida.
a ƙona su, ba dan mata ba da yara ko?
Eh, mata da yara.
Da za a kira sallah a tada sallah ya sa wani gaba ya je duk wanda suka ba su hito sallar nan ba ya ƙona su. Mahiyawanci za ka samu muna zama na fada, ko ba haka nan ba? Sai mu ce mu ma nan fada ta koma masallaci mu nan za mu yi sallah. Ba daidai ba ne ba. Musulunci yana karantar da mu da mu tafi masallaci lokacin da aka kira sallah. A kiran sallah nan ba ƙaramin alkhairi ke da kwai cikin shi ba. Duk abin da kake, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillah. Ayi watsi kawai a taya amsa kira Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka samu ba mu da wani kawai zamana ne muke, wai ƙuya ce muke ji ga masallacin mu ƙetaro mu yi sallah ko mu matsa. A balle wannan zaman da masallatai ke da yawa. In ka ce wancan limamin ne ba shiri da shi, ya akwai wani masallaci ka tafi wani inda kuke shiri da shi, tunda abin siyasa ce ko. Allah ya datar da mu. Musamman 'yan barikin mu su ne mahi yawanci za ka ga ba su yi tawa sallah. Wani daga ya zo gida ya tura motar shi shikenan. Sallolin ma nan ciki yake, Allah ga su in ka ga dama ka amsa.
Mun kawo mutane misali da kuɗi. Yanzu da kuɗi ake raba kaza kaza, ko mutum zai tai can.
Shi ne kai malam ai.
Zai tsaya can ya ce a nan kaza ce ba da.
Allah ya sa mu cika da imani. Mu dai addu'a muke nan kuma ayyukan da muke Allah ya karɓa ba da halin mu ba sai da rahamaka da tausayinka.
Kenan malam, babu wancan hadisin wanda yake magana kishin masallaci.
Asali wancan hadisi wani hadisi ne wanda bai tabbata ba, wanda yake cewa la salata lijal masjid illa fi masjid, babu sallah ga makwabcin masallaci sai a masallacin. Ka gane?
Makwabcin masallaci.
Wai makwabcin masallaci in yayi sallah ba ta yi ba in yayi a gidan shi. To amma in ka ɗauko hadisin zaka ga yana nuna hatta wani masallaci in ka tafi kai ba ta yi ba sai a wannan masallacin na kusan gidanka. Shi yasa wani tsoho wallatija ne na ga wani masallaci ne ke da kwai, yanzu an kashe masallacin, yanzu shi kaɗai yake sallah cikin masallacin. Sai ce ai annabi ya ce babu sallah ga makwabcin masallaci in ba da haka shi dan mi zai tahiya wani masallaci, ga masallaci fas da gidan shi. Kaga hadisin da ifi ne.
Da ifi ne.
Eh. To Allah ya ji kanmu. Shi kaɗai yake sallah.
Shi kaɗai ke sallah.
Shi kaɗai yake sallah.
Haka
Amma gaskiya an cuce shi.
haka yarda kawai shi.
A'a, ai abin da malaman ne suka gina shi kan shi.
An mai bayani.
Irin tsohin nan ne na da, ma ka tsaya za ku ce ai izala ne ba.
In dai ya yi imani Allah annabi da ya ce ai.
Kawai ya rage da gare inda kyakkyawan niyya yake sai mai yawa Allah ya kalli aikin shi ya bashi lada.
Eh mana, in dai ya yi tsakani da Allah ne.
To yanzu akwai wanda cikin gidan shi ne masallacin yake, in ya hito shi ma masallacin wancan yake tahiya da aka kashe wannan. Kamar yanzu sai a ce a wannan ƙaramin masallaci yanzu an ɗaga wani babban masallaci a ce an bar sallah na mutane su koma can. To shi sai ya ce ga shagon shi can ƙetare, ainihin zai rinka sallah. Yanzu shi kuma wanda yake nan shagon shi ma in ya hito can yake tahiya, shi kaɗai yake sallah.
Bisa haka akramakallah akwai magana da malamai ke kamar in kana da kaya bakin shago hakan ga wanda ba su iya komawa gaba ɗaya, ka je ka yi sallah kuma ka hudo su.
Eh.
Ake cewa ya halatta ka tsaya nan ka yi jam'i, kana bin jam'i daga can in akwai in sauti na kawo maka.
A wannan mun yi ta ko malam, mun yi ta STM.
To ake kwafewa.
Eh, wannan mun yi ta.
To, ga tambaya.
Ba ka yi
Auki da
In aka yi kufuriya za ka yi kenan.
Sai ka
Kenan mutum zai kasance kullum dai shi kullum sallan nan dai.
Sai ka yi hasashe.
A?
yarda da kawai ka cika.
Ko aka wata kabara baka ji ba.
A'a, kai da kayan duka mana. Ya yadda wanda ya ce iya abun mana mai da ko ya samu yaro.
A? Abin da kenan za ka diba menene maslaha. Za ka iya liƙe, za ka iya barin kayan ka tai ka yi sallah kana cikin aminci koko. In ba za ka iya ba, kana iya samun wani yanzu za ni tahiya sallah lokaci kaza. Ai za ka ga ana samun ɗan tazara na lokuta ko wasu suna yi tarazar, wasu tarazar dis, wasu ma hakken zar ko? To kai kuma an tada can sai ka tahi. Kenan ka ga ba ku yi asara duka kai da shi ba. Amma magana haka kuma za ka iya sallah a wurin naka.
Sai ta kai kaɗai.
Ka yi ta kai kaɗai. Sabida yanayin da ka tsinci kanka a ciki. Amma abin da ya kamata shine ka yi kirayen abin da zai baka dama ka tai kai jam'i zai hiye ma.
Na'am.
In kuma akwai kana da maƙwabta sai ku yi tsari kai da su, to sallah kaza zan tahiya. In an ida sai kai kuma sai ka tai wuri kaza ka samu jam'in ka, kai ma haka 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 haka. Ga masu wanda suka san kimar sallah kenan.
Ko malam ana ko ga dara, ana samun dara sai a sa. Kari ba eh ayi kamar ma Allah.
A liƙe kayan ba. Ka amma ka ƴan zagaye su zo.
A a wasu suna gani, wasu suna nan.
Ka ƴan zagaye su zo. A.
Kamar dai ko wasu suna nan wasu shaguna.
Wasu suna ganin kayan da za su.
A ɗauka.
Dama wajen suke kawai kusa.
A sai dai su ne ɓarayi.
Ko kuma kamun lokacin sallah yayi.
Allah ya kyauta dai.
Kai ma suka tattara kayan.
Akwai wani tambaya?
Tattara kayan kamun lokacin sallah yayi.
Hmm?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina hukuncin mamun da suka bi limamin da bai iya fatiha sallah ba?
In dai sun sani ba su da sallah.
In ainihi ma ka sani kan ma ka bi shi kawai.
Eh.
In baka sani ba kana ciki kaji an ce magarubi.
In wa baka sani ba, sai da aka wara ka ji bai iya.
Sai an yagara ka a ce.
To, an aka sallame sallah sai ka ja shi ka ce to kai fa ka ji tsoron Allah. Ai ka ji wuri kaza, na ji kana ta kwakwabsawa. A tayi a gyara karatun nan akwai matsaloli.
In ka sallame ka tahiyarka,
Eh.
kana da wani laifi?
Kana da wani laifi mana. Ai abin da ya kamata yana yiwa shi bai san kuskure yake ba.
Bayan ka sallame sai ka zo ka mai bayani.
To kai sallar taka fa.
A?
Sai ka sake sallar taka. To in bai iya suratul Fatiha ba sallar nan dai akwai alamar tambaya.
Ka ai malam, sallah tana samun limamai yankunan mu nan. Mahi yawanci in ka zo ma'aikatu ma limamin shine mai gadi. Mahi yawanci za ka samu masu post ma'aikatan wurin a su sun yi ƙarin su ba da sallah. Ba da Allah sallah za su shi zai ba director shi zai baka sallah. A mai gadi dai zo ba mu sallah.
Ba sai ya iya ta ba.
Amma abinci ma sai sun riga su bashi. To da sauƙi inda ya iya karatun shi ma talauci ne yasa ya zama Ustaz. Ka san
Karon kallon ina ga wannan matsalolin ba ni dariya ne ba. Na ji kishin abubuwan ne to abubuwa amma
haba malam, Allah kyauta.
tsada. Wallahi.
A kamar sakaci ne da ake nan ga da abu. Wala malam, ko da safe ina tunani yanzu misali in kun ɗauki projet suna da motoci, suna da komi, in kun ɗauki Nigelec haka nan. Yanzu a harkar musulunci a ce a yi da'awa ko wani abu, sai ga motar ma sai a hankali. Kowa ba ruwan shi, to ya ne zai yi?
Haka ɗazun nan nike ji wani karatu na Malam Albani, an ce wai da Allah ya nemi taimako a gyara motoci, ya ce haba Malam, a gyara motoci, ce a'a, a dai sai sabi masu kuɗi, ya ce motar da'awa, ya ce ai sai mai sanyi.
To. C'est ça.
Ya ce masu kuɗi mun ba ku sati guda ko wata guda ku siyan mu mota ta zuwa ta wa'azi mai rai da lahiya.
Merci.
Ya ce ku kuma talakawa ku haɗa kuɗi ku gyara wa'annan.
Wallahi malam, misali ma na ga Nigelec sai tunani ya zo mini. Kuma yanzu malam ya ci kuɗin masallaci ko wani abu a ce ya ci, mi ya ci?
A?
Inda ake da'awa malam.
Mi aka ba shi ma?
Haka nan ne ko? A ba malam, mu kuma yanzu Allah kyauta. Haka nan ne, ai akwai abin da kaskanci ne.
Haka daji daji sai da mota.
Mahi yawanci in ka lura motocin da ake zuwa wa'azi da su ƙauya, wallahi za ka yi takaici.
Kuma ana so a gwada izza musuluncin nan a nuna izza.
Amma ai kamata yi a ce za ku tafiya wa'azi ku ɗauki wata mota mai lumfashi, ko ba haka nan ba?
Ba su tsoro.
Yadda motar da ka shiga ba ta sa ayoyin da hadisan da ka riƙe in ka je za ka wa'azi ka mance da su.
Amana. Kuma 'yan ƙauye.
Amma wata mota da muka ta yi wa'azi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba zan ce ƙauye cikin.
Zama wani irin zama ne za ka yi ka ji daɗi?
To kuma 'yan ƙauye na ana son a ɗo zo a ɗan nuna musu musulunci nawa ba ƙasƙanci ba ne.
Shi ne mana.
Yanzu misali fastocin nan za su je da manyan motoci da awa su ba su tsoro su duba harkar arziki kuma su musu wayo su sa musu su tsaye.
Yawwa, ka je ka ga kiristoci, wallahi akwai wani da ya ga sun tahi ƙauye sun yi nisa cikin dajin da ƙwaron nan mota ta tsaya. Kai malam, da'awa wallahi sai da kuɗi, kuma musulmi su tashi su taimaki addininsu.
C'est la même chose malam, kamar projet abun da suke daji suke.
Sai mai da gaske, wallahi sai mai da gaske.
Sai mun ne a rayuwa manya manya, to c'est la même chose tunda daji za a shiga.
Mu kuma yanzu mutane ba baka ba suka yi kai mai da'awai naka ne, in suka ga ka sayi mota ce kai malaman nan wallahi ni ka rasa wai su
An samu zakka.
an samu zakka an ƙi ba mu.
Da an samu zakka ko kuma yana ma mata aiki. Yana aiki.
A kawo
Yana addu'a.
Wai fa wani dole ne ka san ai ana azumi ya fara ko ina je azumi ya fara ne na sauya moto ko kawai ne ce ka ce malam lallai tafsirin nan bana akwai haraka kai joha a wai an zubo kuɗin zakka.
En tout cas da a gaya kowa gaskiya malam. Wallahi talaka da masu kuɗi a yadda zakka.
To haka nan ne muke tahiya, mu ne muke kashe masu addinin namu. Mun ƙi taimako addinin namu balle ma masu addinin ka taimake su. A'a, muna cikin matsala ne, Allah ya kyauta. Kamar yadda malam ya ce ba ma abin dariya ba ne, wani abin takaici zai kama ka. Takaici zai kama ka. Ka lura mafi yawanci malaman da ke tahiya daji, wallahi azim wasu suna tahiya da yunwa ne su dawo da yunwa. Muka yi karambani za mu tahiya, muka je muka ari irin motocin na masu lumhashi. Ka ce a zo a sa mai, wai mu za mu tahiya muka ce a sa man jika 10, kafin mu gama yawo a ɗauko malama na mai yaƙi da ce akwa matsala ko man jika 10, ashe bai ta nan tsutsan mai gare ta. Kai la hawla wala quwwata. Shi yasa muka ce to da wannan bari mu tsaya birni mu yi ta yi, Allah ya karɓa. Shiga mun tahi so guda cikin irin motocin nan mun wahala, sai zama na habba mu son mu koma. Tahiyar da muka yi yan kure ga wa'innan Malam, kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan da mun.